Wannan shine darasi na 191 a karatun littafin Alhujjatu fi bayanin mahajja da muke gabatarwa, littafin al'imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani rahmatullahi alaihi. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 415, a dai littafin kuma shafi na 408, insha Allah. Shi wannan darasin yana ɗauke da bayani akan bayani na farko akan aukuwan sihiri. Malamin nan ya yi masa babi musamman saboda yana da muhimmanci, yana da muhimmanci. Ya ce faslun fi bayani, wannan babi yana ɗauke da bayani anna sihira, cewa sihiri lahu haƙiƙa, yana tabbata, sihiri yana aukuwa. Wato ya yi babi musamman saboda ya tabbatar mana haƙiƙar Ahlus sunnati wal jama'a. Idan aka ce sihiri, kalmar larabci ne, da Hausa ana kiransa tsafi. Kaga kenan abin da Bahaushe yake cewa tsafi gaskiyar mai yinsa ya tabbata, ya dace da aƙidar Ahlus sunna. Babu shakka tsafi yana aukuwa, sihiri yana aukuwa. Musamman ya yi babi a kai saboda yana da alaƙa da aƙida, don akwai mutanen da suke ganin kamar wannan matsala ce da mutum yana iya bayyana ra'ayinsa, alhali ba haka ba ne. Matsala ce ta aƙida, ba wai ra'ayi ba ne. Shin sihiri yana aukuwa ko baya aukuwa? Wannan dalilin ya sa yi wannan babi. Allah ya kare mu daga sharrinsa. To ya kawo dalilai kamar yadda ya saba. Dalilai na farko su ne hujjojin ayoyin Alƙur'ani. Babu wata hujja da tafi aya ta Alƙur'ani. Ya ce ƙala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratul Bakara aya ta 102: walakin na shayatin na kafaru, sai dai shaiɗanu su ne suka kafirce. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna nasa sihira, saboda suna karantar da mutane sihiri. Idan aka ce suna karantar da mutane, ashe akwai shi, ashe akwai shi, suna karantar da sihiri. Wannan dalilin da yasa suka kafirta. To wannan ayar da ya kawo, aya ta 102 ta suratul Baqara, ita ce hujja mafi girma wanda ta tabbata a cikin ayoyin Alkur'ani. Hujja mafi girma wanda take tabbatar maka cewa sihiri yana aukuwa, tsafi yana tabbata, yana faruwa. Kuma ita wannan ayar ta ɗauki abubuwa guda biyu. Wannan ayar tana ɗauke da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, tana tabbatar da aukuwan sihiri ɗin shi kansa. Na biyu, tana bayanin hukuncin mai yin sihiri. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Ayar tana tabbatar mana sihiri yana aukuwa, sannan kuma tana tabbatar mana hukuncin mai yin sihiri. Meye hukuncin matsafi wanda zai yi tsatsuba? Shi ake cewa mai sihiri. Saboda haka duk wanda zai yi wata tsatsuba masihirci ne. Kana iya kiransa boka, matsafi, mai duba, duk waɗannan sunaye ne na mai sihiri. Abinda wannan aya take tabbatar mana, babu shakka sihiri yana aukuwa, sannan kuma don mutumin da zai yi sihiri yana kafurta. Allah ya kare mu. Kuma a dalilin haka yasa gaba ɗaya malaman sunna suka yi ittifaki, duk malaman sunna sun yi ittifaki ala anna ta'alluma sihira wa ta'limahu haramun. Ka koyi sihiri, ka koyi tsafi, ka koyar da tsafi, kowannen su haramun ne. Koyansa da koyar da shi haramun ne. Kuma idan aka ce ma za mu zauna ƙirga littafan da malamai suka yi magana a kai, ba shakka ba ƙaramin aiki ba ne.
Ba ƙaramin aiki ba ne. Kamar bayanin Ibn Taymiyya wanda ya zo a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 35 shafin 171, ya ce as-sihiru muharramun, shi sihiri haramun ne. Ta ina aka samu haramcinsa? Ya ce bil kitabi was sunnati wal ijma'i, ta ayoyin Alƙur'ani, ta hadisan manzon Allah, ta haɗuwar fahimtar malaman sunna. Magana ta ƙare. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar mana sihiri haramun ne. Sunnar Annabi Muhammad ta karantar da mu cewa sihiri haramun ne, sannan haɗuwar fahimtar malaman sunna. Hakanan Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni a mujallar na 10 shafin 104 ya ce as-sihiru, menene ake nufi da tsafi? Shine sihiri. Me ake nufi da sihiri? Sai ya ce uqdun, sihiri yana zuwa da siffofi daban-daban, kamar yadda za mu ji bayani a cikin wannan babi. Sihiri yana zuwa da siffofi daban-daban, amma dai yana kasancewa ne uqdun ta ƙulla wani abu, a ƙulla wani abu, kamar yadda Allah ya faɗa min sharrin nafafati fil uqadi, wanda yana Alƙur'ani. Sihiri yakan auku ta ƙulla wani abu, wa ruƙan ko ta tofi, wa kalamun ko ta sambatu, don akwai maganganu wanda mai sihiri zai, waɗannan maganganu ta dalilinsa ake samun sihiri. Ya ce ya takallamu bihi, matsafi yana da wasu kalmomi da yakan yi sambatu, wanda a dalilin haka ake samun kulumboto da sauransu. Au yaktubuhu, ko a samu rubutu ne. Sihiri yakan tabbata ta hanyar rubutu. Au ya'malu shay'an fi badanil masuri aw qalbihi, yana iya aikata wani abu wanda zai yi tasiri ma jikin mutumin da ake masihiri din, ko kuma yi tasiri ma zuciyar wanda ake masihiri, au aqlihi, ko ma hankalin wanda ake masihiri. Saboda haka ana iya haukata mutum ta hanyar sihiri. Shi yasa ya ba da misali da hankali, ya ce min gairi mubasharatin lahu, ba tare da ya taba jikin mutumin ba. Ba mamaki ma matsafin yana wani gari, wanda ake wa tsafin yana wani gari, amma kuma tsafin yana tasiri a jikin wancan. Kaga waɗannan fa su ne manyan malaman sunna na farko waɗanda suke tabbatar mana aqidan salaf. Ya ce walahu haƙiƙa, babu shakka tsafi yana tabbata, babu shakka. Ya ce faminhu ma ya ƙatulu, daga cikin tsafi akwai wanda yake iya kisa. Saboda haka ana iya kashe mutum ta hanyar tsafi, ta hanyar sihiri. Wa ma yumridu, akwai tsafin da a dalilinsa ake jefa wa mutum rashin lafiya, ya ta fama da jinya. Au ya khudhu ar-rajulu an imra'atihi, akwai sihirin da ake hana mutum ya iya jima'i da matarsa. Fayamna'uhu wat'aha, saboda haka matsafi zai hana mutum ya iya tarawa da ita wannan matan. Wa minhu ma yufarriqu bainal mar'i wa zawjihi, akwai ma sihirin da ake raba mutum da matarsa, tana son shi yana son ta, amma auren sai ya ƙare. Wa ma yubaghibu ahadahuma ila al-akhari, akwai sihirin da ake iya sa ƙiyayya tsakanin mutum biyu, da can akwai soyayya sai a raba tsakaninsu. Aw yuhabbibu bayna isnaini, ko a sanya soyayya a tsakanin mutane biyu, wata ne ba ta son mutum, shi kuma yana son ta. Saboda haka in ya je ya samu matsafi aka yi mai tsafi, sai wannan matar akan dole ta so shi kuma har ya aure ta, wanda mun sani yana faruwa a kullum. Sai ya ce walaula anna sihira lahu haƙiƙa, ai in ba dan tsafi yana tabbata ba, lama amara Allah ta'ala bil isti'azati minhu, ai da Allah bai ce a nemi tsari game da shi ba. Inda a ce bai aukuwa, ya Allah zai ce a nemi tsari game da shi? In ka dubi Suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq, an ce ma annabi qul, ka nemi tsari kenan ko? Shine a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, sai aka ce wa min sharri naffathati fil uqadi. An ce ma annabi nemi tsarin Allah game da sharrin masu tofi a jikin kulli. Ai idan da a ce tsafin ba zai auku ba, Ibnu Qudama ya ce ai da ba za a ce manzon Allah ya nemi tsari game da shi ba. Ai kaga kenan babu shakka tsafi yana tabbata.
Ya ce to idza sabata haza, tunda wannan ya tabbata, wato yana nufin tunda yanzu ka fahimta, in ma da baka gane ba, ka fahimta cewa tsafi yana aukuwa, sai ce to barka ji hukuncin kuma tsafi ɗin. Fa inna ta'alluma sihra, koyon tsafi, wa ta'limahu, da koyar da shi, haramun. An yadda yana aukuwa, sannan kuma koyansa haramun ne, koyar da shi ma haramun ne. Sai ya ce la na'lamu fihi khilafan baina ahlil ilmi. Ya ce duk karatun da muka yi ba mu taɓa samun labarin malami ɗaya a tarihin musulunci, malami na ƙwarai, wanda ya ce hakan baya faruwa ba, kuma wanda ya ce babu laifi don ka koyi sihiri. Ba mu taɓa samu ba. Sai ya ce to baya ga haka, baya ga cewar haram ne, don za ka ɗauka kamar haramci, to ai zunubi ne. Idan aka ce ma abu haram, kaga kenan laifi aka yi ai, kamar ƙarya, kamar zina, kamar shaye-shaye, kaga duk haram ne. Sai ce a'a, shi tsafi nashi ya yi muni. Yukaffiru sahiru bi ta'allumihi wa fi'lihi. Shi matsafi mai sihiri yana kafurta, kaga haramun nashi ɗin babban haram ne, yana kafurta ta me? Ta wajen koyon kurum. Saboda haka da ka samu malami ka ce ya koya maka yadda ake duba, daga ranan kayi ban kwana da musulunci. Kaga kenan haramcinsa yana da munin gaske, ba na wasa ba. Ya ce ta hanyar koyon kurum mutum yana kafurta, wa fi'ilihi, sannan kuma aikata sihirin shi ma yana sa mutum ya kafurta. Sai ce kar ka ɗauka wai sai ka yarda da gaskiyan abin, sawa'un i'taqada tahrimahu aw ibahatahu. Ba wai sai ka ce sihiri halal, kaga ka halatta haram sannan zaka yarda ba. A'a, da zaran ka koya ka fita musulunci, kuma da zaran ka aikata ka yi bankwana da musulunci. Wannan bayanin Ibnu Qudama kenan, wanda yana littafin Al-Mughni. To sai al-Imam Nawawi, wanda zaka gani a Sharhu Sahihi Muslim a juz'i na 14 shafin 176, ya ce amalu sihiri haramun, babu shakka aikata sihiri haramun ne, wa huwa min al-kaba'iri. Sihiri yana daga cikin mafi girman zunubai a karantarwar manzon Allah. Ai kaga a musulunci zaka iya cewa waɗanne laifuka ne suka fi girma, sai a ƙirga su. Ya ce to idan kana ƙirga laifin da ya fi girma a Islam, to sihiri yana ciki. Sai ya ce bil ijma'i, duk malaman suna sun yarda da wannan. To kaga kenan malamai da yawa suna kafurta mutumin da ya koyi sihiri. Kaga man ya ta'allamu sihira wa man yu'allimuhu, duk wanda ke koyar da sihiri da wanda yake koyon sihiri, waɗannan mutane suna kafurta. Wannan galibin malaman suna sun yarda da wannan, kamar yadda muka bayyana ta bayanin da ya gabata, mutum ya koyi sihiri haramun ne. Me dalili? Abin da ya sa wannan ayar da ya kawo ta farko, wannan hujja da a ce ita kaɗai ce ma Allah ya saukar, wallahi ta isa ka gane cewa sihiri haramun ne. Aya ta 102 ta Suratul Baqara. Me Allah yake ba da labari? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru. Allah ya ce Yahudawa sai suka bi abin da shaidanu suke karantarwa, shaidanu suke karantarwa game da mulkin Annabi Suleiman. Wato ka san akwai labari na ƙarya wanda har yanzu zaka ji irin wannan tatsuniyar tana faruwa, a ce maka Annabi Suleiman ai yana da wani zobe, da wannan zobe ya samu mulki. Saboda haka akwai zoben mulki. Shaidanu su dinga ƙarya game da hanyar da ta sa Annabi Suleiman ya mulki duniya. Abinda Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Ta yaya Annabi Suleiman ya samu mulki makon a ce Allah ne ya bashi? Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Yahudawa suka ce a'a, akwai abin da Annabi Suleiman yake wanda dalilin haka ya samu mulki. Har yanzu akwai mutanen da suke da aƙida cewa ba za ka samu mulki ba sai ka yi tsafi. Har yanzu shine Allah yake ba mu labari wannan asali Aikin Yahudawa ne. Allah ya faɗa. To sai Allah da ya faɗi wannan, wato suna bin ƙaryar da shaidanu suke faɗa game da mulkin Annabi Suleiman, cewa Annabi Suleiman ya yi tsafi, ta hanyar tsafi ya samu mulki. To Allah ya sani tsafi kafirci ne. Shine sai ya ce a'a, wa ma kafara Suleiman, Annabi Suleiman bai kafurta ba. Saboda ai duk mutumin da ya sihiri kafiri ne. To yaya annabin Allah zai yi sihiri? Walakin na shayatin na kafaru, shaidanu su suka kafirce, ba Annabi Suleiman ba. Me yasa suka kafirce? Sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira, suna karanta da mutane sihiri. Kuma Yahudawa da kake gani suna daga cikin al'ummar da suka fi dogara da sihiri a rayuwarsu. Ba wai a da ne, har yanzu Yahudawa. Wannan kaga a fili yake, wannan aya ta bayyana komi. In ka dubi kamar littafan da suke magana game da tauhidi, kamar Ma'arijul Qabul na Alhafiz Hakami, yana juz'i na 2 shafin 553, ya ce wa kazalika man ta'allama sihira aw allamahu, wanda ya koyi sihiri ko ya koyar da sihiri. Idan mutum ya koyi tsafi ko ya koyar da yadda ake tsafi, au amila bihi, ko ya aikata, sai ya ce yakfuru, yana kafurta. Saboda waccan aya, ka kufuri shayatin alladhina allamuhu nasa. Ai abin da Allah ya faɗa kenan, walakin na shayatin kafaru. Me yasa shaydanu suka kafurta? Yu'allimuna nasa sihira. Saboda haka duk wanda ya koyar da sihiri ya kafurta. Allah ka tsare mu. In ce izla farqa bainahu wa bainahum. Daga ranar da kake koyan sihiri, daga ranar da kake koyar da sihiri, daga wannan lokaci da kai da waɗancan shaidanu da Allah yake ba da labari a Suratul Baqara babu bambanci, babu bambanci. Yanda kaji Allah ya faɗa walakin na shayatin kafaru, me yasa? Yu'allimuna nasa sihira. Kai ma yanzu kana koyar da sihiri, saboda ka da kai da waɗancan duk ɗaya ne. Sai ce bal huwa tilmizu shaitan. Duk mutumin da zai koyar da sihiri to almajirin shaidan ne. Babban malaminsa a duniya shine Iblis, Allah ya tsare mu. Wa khariju, saboda ka an rawa wa bihi takharraja wa iyahu taba'a. Ja al-Hakami ya ce wa ya koyar da shi? Shaidan. Wa ya ba shi satifikin na ya samu ilimi? Shaidan. Shi yasa saboda haka da Allah ya yi magana wannan aya ta 102 ta Suratul Baqara, da Allah ya yi magana game da wasu mala'iku guda biyu waɗanda suke karantar da sihiri, sai Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Kaga nan ma an saki samun hujja wanda yake nuna cewa sihiri kafirci ne. Mala'ikun ba za su koyar da wani sihiri ba sai sun gaya maka mu fa fitina ne, don haka kar ka yadda ka koyi wannan, don in ka koya za ka kafurta. Ila iyaka. Fa bayyana ta'ala annahu bi majarradi ta'allumihi yakfur. Kaga Allah ya bayyana mana a wurare biyu a wannan ayar ita kadai, a wannan aya guda ɗaya, amma sai da Allah ya bayyana mutum yana kafurta in ya koyi sihiri. Na ɗaya, yu'allimuna nasa sihira, don Allah ya ce walakin na shayatin kafaru. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna nasa sihira. Da yake magana game da Haruta da Maruta, sai ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Har yanzu ne ba za su koya ma wani sihiri ba sai sun gaya mar cewa mu fa fitina ne, kar ka yadda ka koyi sihiri don ko za ka kafurta. Kaga aya guda ɗaya ta tabbatar da matsafi kafiri ne. Fa bayyana ta'ala annahu bi majarradi ta'allumihi yakfur sawa'un amila bihi wa allamahu aw la. Wato idan dai mutum ya koyi sihiri ko da bai yi aiki da shi ba ya zama kafiri. Kuma za ka ga wasu aikin kenan, ya za a yi su iya sihiri. Allah ka tsare mana imani.
Hakanan al-Imam Shaukani a littafin Ar-Rawdatun Nadiyya, wanda yana juz'i na 2, shafi na 287, al-Imam Shaukani ya ce la shakka, la shakka anna man ta'allama sihira ba'da islamihi kana yaf'alu sihira kafiran murtaddan. Don mutumin da ya koyi sihiri baya ga cewar musulmi musulmi ne shi, babu shakka, in ji al-Imam Shaukani, ya zama kafiri kuma ya yi ridda. Ai ba wai Allah ba zai gaya maka cewa ka yi ridda ba, ba zai fito ya gaya maka ko mala'ika ya gaya maka a kunnanka, aikinka shi zai bayyana. Saboda Allah ya riga ya ja layi, duk mutumin da ya tsallaka ya hau hukuncin Allah. Idan har mutum ya aikata sihiri, to wallahi kar ka ɗauka ƙaramin laifi ne. Kamar da al'imamu ne yake cewa minal kaba'iri, ba shakka gaskiya ne, kuma za mu karanta a wannan babin, ai ya kawo hadisi a kai, yana daga mafi girman zunubai a wurin Allah. To haka ma Ibn Usaimin, wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 102, in ka duba tafsirin Ibn Usaimin wannan aya, wanda yana mujallar na farko kenan, wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Sai Ibn Usaimin ya ce wa minha anna ta'alluma sihira wa ta'limahu kufur. Saboda haka an samu hujja ƙarara, koyan sihiri da koyar da sihiri kafirci ne. Sai ya ce wa zahirul aya kufurun akbar. Zahirin wannan aya tana nuna cewar idan mutum ya koyi sihiri, kafircinsa ba ƙarami ba ne. Mukhrijun anil millati, ya bar tafarkin Annabi Muhammad. Saboda haka idan mutum ya aikata sihiri, wallahi da shi da wanda yake sujuda magunki su ɗaya suke a wurin Allah. Duk sallar da yake ya ɗauka kamar Allah yana karɓa, babu. Duk ibadar da yake kafiri ne, sai ya kalma shahada, domin ya bar musulunci. Shine abin da ya sa yake cewa innahu kufurun akbar mukhrijun anil millati. Me yasa? Ya ce ai saboda Allah ya ce walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Sannan a cikin ayar kuma game da Haruta da Maruta, Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Wannan kaga baya buƙatar tawili mai tawili. Don mutumin da zai yi sihiri, babu shakka ba musulmi ba ne. Haka ma littafan fikihu idan ka duba duk zaka gani wannan ba abu yake ba. Shi yasa Ibnu Qudama ta bayanin da ya gabatar a littafin Al-Mughni ya ce ba mu san wani malami a tarihin musulunci wanda yake da wata fahimtar da ta saba wannan ba. In ka dubi littafan fikihu ma haka zaka gani. Kamar misali Hashiyatu Dusuqi, a mujallal na 4, shafin 302, inna ta'alluma sihira wa ta'limahu kufrun wa illam ya'mal bihi. Kaga a littafin fiqh kenan, koyan sihiri da koyar da sihiri kafirci ne, ko da mutum baya sihirin, ko da baya sihirin ya ce bari in koya saboda in samu ilimi. Ya ce wannan zahirun fil gayati, bayaninsa a bayyane yake ƙarara, baya buƙatar bayanin wani malami. Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce iz ta'zimu shayatin wa nisbatul ka'inati ilaiha la yastati'u aqilun yu'minu billah an yaqula fihi innahu laysa bikufrin. Domin duk mutumin da zai sihiri, to babu shakka sai ya girmama shaidanu. Dole sai a samu yana girmama shaidanu, zaka ga yana girmama aljanu, yana bin umarnin aljanu. To wannan ai shirka ce ga Allah, shirka ce. Da zaran aljani zai ce ka yi, yayi. Kuma wannan shine abin da ya zama ruwan dare a yau. Don haka wani zai ce ai yana da ajiyan wani aljani, shi wannan aljanin magani yake bayarwa, maganin rabuwa da sunnar Manzon Allah, maganin da zai sa ka bar musulunci gaba ɗaya. Saboda haka aljanin zai gaya masa ai mara lafiyan nan ga maganin da za a bashi ya warke. To ya za a yi ka raba wannan da inda Allah ke cewa daga cikin mutane akwai waɗanda suke neman tsari da aljanu? Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uzuna Bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. An waye gari baka neman taimakon Allah sai na aljani. Don haka yasa ya ce duk duniya in dai tarihin musulunci ne, ta'azimu shayatin, duk mutumin da zai girmama aljani, wa nisbatul ka'inati ilaiha, ya danganta waraka ga aljani ko sanin magani ga aljani, sai ce la yastati'u aqilin yu'minu billahi an yaqula fihi innahu laysa bi kufrin. Babu mai hankali, ba ma malami ba, babu wani mai hankali wanda zai ce wannan mutumin ba kafirci yake yi ba. Babu shakka kafirci ne. Allah ka tsare mu. In ka dubi tafsirin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Amin Shankiti a mujallar na 4 shafin 126, ya ce wata haƙiƙu, abin da yake gaskiya shine, wa huwa alladhi alaihi al-jumhur, kuma shine abin da galibin duk wani malamin sunna zaka je yana faɗa, huwa annahu la yajuzu, ba daidai ba ne ga musulmi ya kusanci matsafi bare har ya kai ga koyon tsafi. Wa min asrahil adillati fi zalika tasrihuhu ta'ala. Idan aka ce me hujjar da ta nuna cewar babu kyau mutum ya koyi tsafi, mutum ya koyi sihiri, ya ce to ai babu hujja da ta kai tasrihuhu ta'ala, Allah da kansa ya bayyana ƙarara bi annahu yadurru wa la yanfa, sihiri cutarwa yake baya amfani. Haka Allah ya faɗa. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Haka Allah ya ce a wannan ayar dai har yanzu mutane suna koyon abin da yake cutansu baya amfanarsu. Kaga kenan sihiri bai taba amfanar dan adam ta ko'ina, amma da yake akwai ribatar shedan sai mutum yake ganin kamar ai zai samu biyan buƙata. Babu shi, babu biyan buƙata, babu ta inda sihiri zai taimake ka, sai dai ya cutar da kai. Wa idza asbata Allahu anna sihira darrun, shine ya ce to tunda Allah ya tabbatar sihiri yana cutarwa, wa nafa annahu nafi'un, kuma Allah ya kore yiwuwar kasancewar sihiri ya amfanar, fa kaifa yajuzu ta'allumu ma huwa dararun mahdun? To ta ya zai halatta ga musulmi ya koyi abin da tsantsansa cutarwa ne, la naf'a fihi, babu wani amfani a cikinsa? To ba shakka halaka ce da kuma ribatan shaidan, saboda wanda shaidan ya ruɗe shi babu yanda za a yi sai dai kawai idan Allah ne ya shirya da shi. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 225, ita dai wannan ayan ya ce hadhihi al-ayatu, kaga wannan aya ta 102 ta Suratul Baqara, isharatun ila ikhtiyar al-hukm bi kufri sahiri. Saboda haka idan aka yi magana menene hukuncin matsafi, kaga Allah ya mana ishara da cewar kafiri ne. Wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihra. Kaga aya ta bayyana kanta. Fa inna zahiraha, Ibnu Hajar ce zahirin ayan nan abin da Allah ya gaya mana, annahum kafaru bizalika. Idan da musulmi ne, to daga lokacin da ya koyi sihiri ya zama kafiri. Wala yakfur bi ta'limi shay'i, ai ba za a ce ka kafirta saboda kana koyon wani abu ba, illa wa zalika shay'u kufurun, face wannan abin da kake koyon kafirci ne. Wato me yasa aka ce wanda ya koyi sihiri yana kafurta? Saboda sihiri kafirci ne. Saboda ka yasa in ka koye shi sai ka zama kafiri. To sannan in ka dubi ayar dai har yanzu, kamar da muka ce hujjoji guda biyu ne suka zo a cikin wannan aya. Mala'iku suke cewa inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu fa fitina ne, don haka kar ka kafurta idan ka koyi sihiri a wurinmu. Sai Ibn Hajar ce fa inna fihi isharatun ila anna ta'alluma sihira kufurun. Kaga nan ma an sake samun ishara wacce take nuna koyon sihiri kafurci ne.
Fa yakunu al-amalu bihi kufran. Kaga Allah ya nuna koyon sihiri kafirci ne, to aikata sihirin fa shi ma kafirci ne. Wa hadha kulluhu wadihun. Ibn Hajar ya ce wannan duka a bayyane yake a cikin aya, babu wani malami da zai fassara maka, a fili Allah ya bayyana. Allah ya kare mu. To al-Imam Shafi'i da yake magana, wanda zaka gani a littafin al-Muhalla na Ibn Hazmi, yana mujallar na 11 shafin 394. Ibn Hazmi ya yi ta kawo bayanai na salaf da dalilai waɗanda suke nuna maka tsafi kafirci ne, yana da haɗari. Al'imamu Shafi'i sai ya ba mu tarihin sihiri gaba ɗaya, ma yujibul kufura, ce misal ma taqadahu ahlu Babila. Asali mutanen Babila, abin da ake cewa al-mashhur tarihiyan anna sihir bada'a minhu, daga wurin su aka fara samun sihiri a duniya, mutanen Babila. Babila wani birni ne wanda yake kilomita 85 a kudancin Baghdad na Iraq. Babila wato wata daula ce da aka yi daɗaɗɗiya. Daular daɗaɗɗiya ita ce daular Annabi Ibrahim alaihissalam tun zamaninsa. To ana cewa daga nan aka fara samun sihiri a doron ƙasa. Kuma yankin Farisa, yankin Iran shine Farisa zuwa gabacin duniya, daga nan sihiri ya fara yaɗuwa. Har ma al-Imam Shafi yake cewa fil alfil khamisa qabla al-mi'adi miladi, yanda malaman tarihi suke faɗa kai, shekara 5000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Ga malaman da suke ta ƙoƙarin sai sun gano masomin sihiri, akwai waɗanda suke alaƙanta shi da wani boka na Iran, ƙasar yankin Farisa, shine Iran misali a yau, a yankin da ana kiransa Farisa, wanda ake kiransa Zoroaster, wanda za ka gani a tarihi su ne mutanen da ake kira Zoroastrians. To wannan mutumin yu'tabaru hadha sahir wadi'u turuqi sihir, ana cewa shine mutumin da ya fara tsara sihiri wa assasahu allati sara alaiha al-kan'aniyun. Daga nan Kan'aniyawa suka koya da Misrawa da Indiya wa gairu. Kaga kenan daga yankin Farisa sihiri ya fara, kafin nan ya yaɗu sassan duniya. To abin da al-Imam Shafi yake cewa, kamar da wasu malamai ke gani, na'am, ko da an ce tarihi ya gwada cewar daga yankin Farisa aka samu wanda ya fara sihiri, abin da shi Alkur'ani ya tabbatar mana, mutanen Babila a nan ne masomin sihiri. Saboda ka ko shi kansa ya koya ne daga gurinsu. Kaga wanda ya samu karni kamar guda 20 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, fi ahadil Kildaniyun, wanda su ne ake suka yi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Za ka ga bayanai da dama a littafin Almuhalla na Ibn Hazmi. Kuma wannan shine gaskiya. Me masomin sihiri a duniya? Babu shakka Allah shi ya tsara komi, Allah shi ya tsara komi. To Allah ya gaya mana a Suratul Baqara aya ta 102 zuwa 3: wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sai Yahudawa suka dinga bin abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru. Annabi Sulaiman bai kafirce ba, sai dai shaidanu ne suka kafirce. Me yasa suka kafirce? Yu'allimuna an-nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri, suna koyar wa mutane sihiri. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila. Kaji inda maganar ta fito. Abin ilimin da Allah ya saukar da shi akan wasu mala'iku biyu a Babila. A Babila, kaga Allah ya kira sunan gurin, birni ne, sunan birni ne da ake kiransa Babila, Madinatu Babila. Kamar da muka ce, wannan birnin da Allah yake magana a kai yana nan a Iraq, kilomita 85 ne a kudancin Baghdad. Wannan Har yanzu akwai kufayin mutanen da wanda ka je zaka gani. Sai Allah ya ce mala'iku biyu waɗanda Allah ya saukar musu da ilimi a birnin Babila, sai Allah ya kira sunayensu Haruta wa Maruta. Kaga sunayen mala'ikun kenan. To sai Allah ya kare mala'ikun. Wa ma yu'allimani min ahadin, su waɗannan mala'iku ba sa koyar da wani, ba za su koyar da kai sihiri ba, hatta ya ƙula, sai sun gaya maka, inna ma nahnu fitna, mun fa ilimin da muka zo da shi fitina ce ga duniya, fala takfur. In mutum ya koya zai kafurta, kar ka koya. Sai ce a ni ina so. Ka san akwai mutumin da in ya nace ma abu saboda yana son shi, ko da kafirci ne, ce to shi ko wuta ce ya zaɓa. To idan ya zaɓa shikenan, dama sun yi masa gargaɗi. Fa ya ta'allamuna minhuma, saboda haka suna ta koya a wurin waɗannan mala'iku biyun, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, kamar yadda Ibnu Qudama ya faɗa, suna koyan ilimin da zai raba mutum da matar shi. Wa ma hum bi darrin bihi min ahadin illa bi iznillah, duk da cewar ba su iya cutar da wani ta hanyar sihiri sai da izinin Allah. Saboda ka kar ka ɗauka sihiri ya fi ƙarfin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyon abin da yake cutar da su baya amfanar da su. Sai Allah ya ce walaqad alimu, kuma banu Isra'ila sun sani, Yahudawa sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya sayi sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaqin, wannan ba shi da wani rabo a ranar lahira. Duk mutumin da ya sayi sihiri da kuɗinsa, to ya yi bankwana da gidan aljanna. Sai Allah ya ce wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum, tir da abin da suka saya marayukansu, law kanu ya'lamuna, da dai sun sani, da dai sun sani, da sun san babban asara ce mutum ya ɗauki kuɗinsa ya bayar. Don haka sihiri ba abin da musulmi zai kusance shi ba ne. To don haka wannan ayar da ka gani muka karanta ta zo da bayani ƙarara cewar akwai wasu mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta, wanda Allah da kansa shi ya faɗi sunayen. Allah da kansa ya bayyana wani sunaye. To sai zama ya samu fahimta daban-daban. Na ɗaya, malamai da yawa suna cewa ba shakka waɗannan mala'iku biyu ne, Haruta da Maruta mala'iku ne, malaka ne nazala minas sama'i, wasu mala'iku ne da suka sauko daga sama. To amma game da labarin waɗannan mala'ikun sai zama an samu hadisai, an samu wasu hadisai daban-daban waɗanda aka jingina su ga manzon Allah. Ba shakka Alƙur'ani ya tabbatar mana ya saukar da wasu mala'iku a birnin Babila, Haruta da Maruta. Wannan ayar Alƙur'ani ta faɗa, don haka ba a neman ra'ayin wani. Amma meye sababin saukan mala'ikun? To wannan shine aka samu hadisai waɗanda ke bayani daban-daban game da sababi. Daga cikin waɗannan hadisai, misali akwai hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisin Abdullahi bin Umar an ruwaito hadisin daga gare shi, ya zo da lafuzza da yawa. Abdullahi bin Umar ya ce annahu sami annabiya, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙul, annabi yana cewa inna Adama, annabi Adam alaihi salam, lamma ahbatahu Allah ta'ala ila al-ardi, a lokacin da Allah ya saukar da annabi Adam zuwa doron ƙasa, qalatul mala'ika, sai mala'iku suka ce ya rabbi, ya Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Yanzu ya Allah, za ka saukar a doron ƙasa, za ka saukar da wanda zai yi taɓarna a doron ƙasa, ya yi ta zubar da jini, alhali mu muna tasbihi, muna godiya gare ka, muna tsarkake ka, muna zikirinka. Wato mala'iku suna cewa me hikimar saukar da ɗan adam a doron ƙasa, wanda idan ɗan adam ya zo duniya ɓarna zai yi ta yi.
Kuma abin da mala'iku suka faɗa gaskiya ne, tun daga shi kana gani har yau babu ranar da ba a zubar da jinin ɗan adam, kuma ba wai ta hanyar gaskiya ba, ta hanyar zalunci ana ta zub da jini. Yaya za ka saukar da wanda zai yi barna a doron ƙasa, wa yasfiku dima'a, wanda zai yi ta zubar da jini? Sai Allah ya ce ƙala inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Saboda haka shi Allah duk abin da ka ga ya aikata akwai hikima. Kalu sai suka ce rabbana nahnu atwa'u laka min bani adam. Ya Allah, mun fi maka biyayya akan 'yan adam, mun fi biyayya gare ka fiye da 'yan adam. Qala Allah ta'ala lil mala'ika, sai Allah ya ce wa mala'iku to halummu malakai minal mala'ika, ku bani ku gaya min mala'iku biyu, fa uhbita ila al-ardi. Waɗannan mala'iku guda biyu da za ku gaya min, wato ku zaɓi mala'iku guda biyu daga cikinku, hatta yuhbata bihima ila al-ardi, su ma a saukar da su a doron ƙasa. In an saukar da su, kaga annabi Adam ya zo, ga mala'iku sun zo, fa nanzura kaifa ya'malani, sai mu gani su kuma wani irin rayuwa za su yi a doron ƙasa ɗin. Tunda kun ce kun fi biyayya ga Allah, kuna tsarkake Allah, ba za ku saba mishi ba. An saukar da annabi Adam, bari a saukar da mala'iku guda biyu kuma ku zaɓa da kanku. Sai suka ce to rabbana Harutu wa Marutu, mun zaɓi mala'iku guda biyu da Haruta da Maruta. Fa uhbita ila al-ardi, saboda haka sai aka saukar da su. Sai Allah ya ce to an kawo mala'iku biyu, kaga ga annabi Adam an kawo shi, sannan kuma ga mala'iku guda biyu. Wa musilat lahum az-zuhra imra'a min ahsanil bashar. Sai ga wata mace, ita wannan matar a duniya tana cikin matan da suka fi kyau a wannan lokaci, ana ce mata az-zuhra. Faja'at huma, wannan matar sai ta zo ta samu waɗannan mala'iku guda biyun. Da suka ganta sai sha'awar ta ya kama su. Fasa'alaha nafsaha, suka nemi su yi lalata da ita. Faƙalat la, ta ce a'a, ba za ta yadda wani ya lalata da ita ba. Wallahi hatta takallama bi hadhihi al-kalima min al-ishraki, idan kuna son ku yi lalata to ga kalmar da za ku faɗa, kuma kalmar shirka ce, kalmar shirka ce. In kun faɗi wannan kalma to an gama, wato za ta yi musu izinin su yi lalata da ita. Sai suka ce wallahi la nushriku billahi abadan, mu ba za mu iya shirka da Allah ba har abada. Fa zahabat anhu, saboda haka sai matan ta yi watsi da su, ta yi tafiyar ta. To kyakkyawa ce. Thumma raja'at bi sabiyyin tahmiluhu, wata rana sai gashi ta zo da wani yaro, tana ɗauke da yaron, tana ɗauke da wani yaro ƙarami. Fa sa'alaha nafsa, har yanzu dai waɗannan mala'iku biyu sun nemi su yi lalata da ita wannan matar. Faƙala sai ta ce to wancan karo na ce ku furta wata kalma, kun ce ba za ku yi ba saboda kalmar akwai shirka. A yanzu la, ban yadda ku yi lalata da ni ba hatta taktula hadha sabi, sai kun kashe wannan jinjiri. Gashi nan ku karɓi jinjirin nan ku kashe, in kun kashe shi kenan. Faƙala suka ce wallahi la naqtuluhu abadan, ya za mu zubar da jinin wanda ba shi da wani haƙƙi, mu ba za mu iya ba. Da zahaban nan ma karanta sake tafiya ta yi watsi da su. Sun maraja'at, ana nan sai gashi ta sake dawowa. Wannan karo da ta dawo bi qadahi khamrin tahmiluhu, tana ɗauke da wani kofi na giya. Fasa'alaha nafsaha, suka nemi har yanzu dai sun nace sai sun yi lalata da ita wannan matar. Sai ta ce to kaga wannan karo na uku kenan, idan kuna son haka. Ta ce la wallahi hatta tasharba hadal khamr, sai kun sha wannan, kuma giya ne. Ta ma gaya musu wannan giya ce, sai kun sha, in kun sha shi kenan. Sai suka ce ta to wannan ai fi sauƙi, kaga wancan na farko shirka ne, na biyu a kashe mutum, wannan ko dan an sha wani aka ga ba wani laifi. Fa shariba, suka sha, fa sakara, sai suka bugu.
Sun samu wato maye, fa waqa'a alaiha, suka yi lalata da ita. To bayan da yake sun fita hayyacinsu, wanda ya sha giya baya cikin hankalinsa, wa qatala sabi, suka kashe wannan yaron. Kaga kenan duk abin da ake tsoron ma sun aikata. Falamma afaqa, lokacin da suka dawo hankulansu, qalatil mar'atu, sai matan ta ce, wallahi ma taraktuma shay'an mimma abaituma alayya illa qad fa'altuma hina sakartuma. Duk abin da da kuka ce ba za ku yi ɗin nan ba, kun ce ba za ku yi shirka da Allah ba, kun ce ba za ku yi kisan rai ba, to ai ta duka kun aikata da kuka sha giya. Saboda haka yasa ake cewa giya ita ce uwar zunubi gaba ɗaya. Kaga bayan sun sha giya sun iya shirka da Allah, sun iya kashe yaro. To don haka wannan sai ya zama babban laifi da waɗannan mala'iku suka aikata. Wannan ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar cewa annabi shi yake ba da wannan labari. Ta sai manzon Allah ya ce fa khuyyira, sai Allah ya ba su zaɓi waɗannan mala'iku, baina azabi duniya wal akhirah, wanne kuka zaɓa, a muku azaba a duniya ko a bari sai kun je lahira a muku azaba? Faktara azabar duniya, sai suka zaɓi azaban duniya, sun zaɓi azabar duniya. To wannan shine musabbabin saukan waɗannan mala'ikun a ta wannan hadisin da aka samu. Kuma wannan hadisi da kake gani yana al-musnadul imami Ahmad, shine hadisin 6172. Kuma labarin nan ba Abdullahi bin Umar kadai ba, Abdullahi bin Mas'ud ya bayyana, Abdullahi bin Abbas ya bayyana, Ali ibn Abi Talibin ya bayyana. Kaga sahabban manzon Allah mutum huɗu, ga Abdullahi bin Umar, ga Abdullahi bin Mas'ud, ga Abdullahi bin Abbas, ga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari na wannan ayar zaka ga riwayoyin da Ibn Jarir ya dinga kawowa, kuma zaka gan shi a kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, yana Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, mujallal na farko shafin 181, ya kawo riwayoyi na Abdullahi bin Umar min iddati turuqin ba'daha mawqufan alai. Wasu hadisan Abdullahi bin Umar ya jingina su ga manzon Allah, wasu hadisan kuma fa Abdullahi bin Umar bai jingina magana su ga manzon Allah ba, sai zama mawqufan alai. Wa ba'daha marfu'an ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi alfadhin mutaqariba. Wannan labarin ya zo da lafuzza daban-daban, amma dai zaka ga lafuzzan suna kusa da wannan labari yadda na ba da shi. Wata inda zaka dubi riwayoyin zaka samu labarin kowane ya taho da irin tsarinsa, amma dai suna da kusanci da yanda muka bayyana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Alhamdulillah. Akwai riwaya ta biyu, hadisin Abdullahi bin Umar, tana al-Mustadrakul Imam al-Hakim, hadisi na 3643. Al-Imam al-Hakim ya ruwaito wannan riwayar hadisin Abdullahi bin Umar, kuma bayan ya kawo hadisin sai ya ce hadisin ya inganta. To wannan hadisin ya zo a babi guda wanda al-Imam al-Hakim ya yi a littafinsa, Hikayatu Haruta wa Maruta, labarin Haruta da Maruta sunan babin kenan. Sai ya kawo bayani wanda shi kuma wannan bayanin ya bambanta da na baya, don kamar da muka ce za ka ga saɓani ta wajen riwayoyin da aka samu na hadisin. Abdullahi bin Umar annahu kana yaqul, idan yamma ta yi, idan rana ta faɗi, sai Abdullahi bin Umar ya riƙa tambaya, a tala'atil hamra'u ba'du, shin jan tauraron nan ya bullo kuwa? Jan tauraro ya bullo kuwa? Wannan tauraron shi ake kira Zahara. Fa'iza ra'aha, idan Abdullahi bin Umar ya daga ido sai ya ga wannan tauraron, sai ya ce la marhaban, ba ma maraba da kai. Sai Abdullahi bin Umar idan ya daga ido ya ga wannan tauraron Zahara, sai ya ce mata ba ma maraba da ke. Sun makala sai Abdullahi bin Umar ya ce to ga labarin wannan tauraron da kuke gani a sama, tauraron da yake tare da rana wanda ake cewa Zara matar wata. Zara wato wani tauraro yana nan da zaran rana ta ɓuya za ga shi ya fi haske, shi yasa yake cewa hamra'u jazur fa atla'atil hamra'u, don akan kira ta alhamra'u wato jan tauraro. To sai Abdullahi bin Umar yake gaya ma almajiransa ya ce kun ga wannan tauraron, inna malakaini minal mala'ika, asali wasu mala'iku ne guda biyu, Haruta da Maruta, sa'alallaha ta'ala, suka roƙi Allah an ya habita ilal ardi, a saukar da sunan duniya. Sai Allah ya karɓi addu'ansu, fa'uhubita ilal ardi, sai aka saukar da su a doron ƙasa. Fakana ya ƙadiyani bainana, saboda haka suna yin hukunci ga mutane, don haka suna taimakon mutane idan wata gardama ta ɓarke, sun zama kamar alƙalai, su suke hukunci a tsakanin mutane. Fa'iza amsaya, da yamma, takallama bi kalimatin, akwai wasu kalmomi da suke faɗa, idan sun furta waɗannan kalmomin, araja biha ila sama'i, sai Allah ya ɗaga su zuwa sama dalilin waɗannan kalmomin. Wata kamar wata addu'a ce, kamar wani lafazi ne, wasu kalmomi inda yamma ta yi, waɗannan mala'ikun da sun faɗi waɗannan kalmomin, shikenan sai su bar doron ƙasa, sai su haura sama. To Abdullahi bin Umar ya ce faƙayyaba lahuma bimra'atin min ahsanin nasi, sai Allah ya jarabce su, ya turo musu wata mace tana daga cikin mata mafi kyau. Wa ulqiyat alaihim ash-shahwa, jarabawan da Allah ya wa mala'ikun sai ya jefa musu sha'awa. Ai asali mala'ika bai da sha'awa, sai ya jefa musu sha'awa. Faja'ala yu'akhiraniha wa ulqiyat fi anfusihima, to wannan sha'awar da aka jefa musu, falam yazala yaf'alani, sun yi ta ƙoƙari kusantar ita wannan mata da ƙoƙarin su ga sun yi lalata da ita, hatta wa'adathuma mi'adan, har dai ta musu alkawari. Fa'atathuma lil mi'adi, kuma ta iso lokacin da wannan alkawari ya cika. Sai ta ce musu abin da nake so da ku, allimanil kalima allati ta'arjani biha, ku koya min kalmar da kuke faɗa idan yamma ta yi, a dalilin wannan kalma kuke tafiya sama. Fa'allama hal kalima, sai suka koya mata wannan kalma. Mala'ikun suka koya ma ita wannan matar wannan kalmar da suke faɗa idan suna son hawa sama. Fatakallamat biha, ita wannan matar sai ta faɗi wannan kalman.
Fa'arajat biha ila sama'i, sai gashi ta haura sama. Fa musikhat, shine sai aka rikidar da ita, sai aka mai da ita taurariyar Zahara'u. Ita ce wannan taurariyar da take kusa da rana. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Umar ne. Faju'ilat kama tarawna, sai Abdullahi bin Umar ya ce to shine Allah ya aje tauraruwan a inda kuke ganin ta a yanzu. Falamma amsa ya yamma ta yi, takallama bil kalima, sai waɗannan mala'iku suka furta kalmar da suka saba faɗa, allati kana ya arjani biha ila sama'i. Dama idan yamma ta yi, idan sun faɗi wannan kalmar za su hauza sama. To sun faɗi kalma, falam ya arja, ba su iya hawa sama ba, ba su iya hawa sama ba, saboda ba za ka yaudari Allah ba. Fa bu'itha ilaihima, to saboda haka sai Allah ya turo wani mala'ika ya zo ya same su. Allah ya ga abin da kuka aikata, in shi'ituma fa azabul akhirah, babu makawa sai an muku azaba saboda laifin da kuka yi, amma ana ba ku zaɓi, wanne kuka ɗauka, azabar duniya ko ta lahira? In kun so za a bar azaba sai a lahira. Wa in shi'tuma fa azabud duniya ila an taquma sa'a, idan kuwa kun yadda a muku azabar duniya, to ita wannan azaba da za a muku a duniya ba ta ƙarewa sai duniyar ta ƙare. Kaga kenan tun daga lokacin ake musu azaba har zuwa yanzu ana musu azaba, ba za a daina ba har sai sa'ar ƙarshen duniya ta zo, sannan za a daina musu azaba. Ala an taltaqiyani Allah ta'ala, saboda idan sa'ar ƙarshe ta tsaya lokacin haɗuwa da Allah ya yi. Fa in sha'a azabakuma wa in sha'a rahimakuma, idan sa'ar ƙarshe ta tsaya lokacin hisabi, to idan Allah ya so sai ya yafe musu. Fa nazara ahaduhuma ila sahibi, saboda haka sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wannan, ɗaya daga cikinsu sai ya ce bal naktaru azabar duniya alfa alfa bu'ifin, mun zaɓi azabar duniya sau miliyan, wato akan azabar lahira. Babu shakka azabar duniya komai tsananinta ba ta kai na lahira ba. Shine sai Abdullahi bin Umar ya ce fahuma yu'azzabani ila an taquma sa'a, saboda haka waɗannan mala'iku ana musu azaba har sa'ar ƙarshen duniya ta tsaya. To kaga wannan hadisi riwaya biyu ce kawai muka karanta, amma akwai riwayoyi da suka zo daban-daban. Misali in ka dubi tafsirin Ibn Kasir game da wancan aya ta Suratul Baqara, aya ta 102 zuwa 103, wanda nan ne Allah ya kawo bayani game da Haruta da Marut, ya ce rijalu isnadihi thiqatun. Wannan hadisin, hadisi Abdullahi bin Umar, waɗanda suka ruwaito amintattun malamai ne, amma duk da haka hadisin wato ya zamanto ya saba ma hankali, garibun jiddan. To sannan akwai riwayar Sayyidina Ali ma, akwai hadisin da aka samu daga Sayyidina Ali wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu zaharata, Allah ka tsine ma zara. Zara ita ce wannan tauraruwan. Sai Annabi ya ce fa innaha hiya allati fatanatil malakaini Haruta wa Maruta. Wannan zara din, Zahara'u din, ita ce ta jefa fitina ga mala'iku guda biyu, Haruta da Maruta. Wannan hadisin za ka gani a Silsilatu Da'ifa, bai inganta daga manzon Allah ba. Hadisin 913 yana Da'iful Jami'i Sagir, hadisin 4685. Haka nan Kitabun Wudu'at na Ibn al-Jauzi a mujallar na farkon shafi na 186. Ba shakka malamai masana hadisi da yawa sun tabbatar da labarai da aka samu daga Abdullahi bin Umar, labaran nan sun inganta, kamar misali bayanin Ibnu Kasir, sannan kuma kamar Ibnu Hajar, in ka dubi Fathul Bari a mujallar na 10 shafin 235, ya ce ƙissatu Haruta wa Maruta, labarin Haruta da Maruta ɗin nan, ja'at bi sanadin hasanin min hadisi Ibn Umar. In ji Ibnu Hajar, ya ce labarin ya zo da isnadi mai kyau daga Abdullahi bin Umar, kuma yana al-Musnadul Imami Ahmad kamar da muka bayyana a baya. Wa atnaba Tabari iz fi iradi turuqaha, kuma al-Imam Tabari a tafsirinsa Ya kawo hanyoyi da aka samu bi haisu yaqdi bi majmu'iha ala anna lil qissati aslan. Ibn Hajar ya ce saboda yawan riwayoyi da aka samu daga Abdullah bin Umar, wannan yake nuna cewar labarin nan yana da asali daga Abdullah bin Umar, khilafan liman za'ama butulanaha. Sai Ibn Hajar ya ce bayi da ra'ayin labarin nan ƙarya ne. Saboda haka Ibn Hajar shi yana ganin labarin Zahara'u ɗin nan gaskiya ne. Kuma kaga Ibn Hajar malamin hadisi ne. To amma wannan a fahimtarsa ne, yana cewa muhassiluha, asali abin da labarin yake karantar da mu, annallaha rakaba shahwa fi malakaini min mala'ika. Allah shi ya sa sha'awa ga wasu mala'iku guda biyu daga cikin mala'iku. Waɗannan ba Allah ne kawai ya sa musu haka nan kurun ba, ikhtiyaran lahuma, ikhtibaran lahuma, saboda Allah ya jarabce su, Allah zai musu jarabawa. Wa amarahuma an yahkuma fil ardi, saboda haka sai Allah ya saukar da su a doron ƙasa, ya sa musu sha'awa irin ta ɗan adam. Don haka sai suka zamanto alƙalai, suna hukunci a tsakanin mutane. Fa nazala ala suratul bashari, amma ba su sako a suran mala'iku ba, suna sura na mutane. Wa haka ma bil adli mudda, suka dinga hukunci da adalci. Idan aka samu rigima tsakanin mutane aka kawo ƙara gurinsu, za su yi hukunci mai adalci. Sai da aka samu tsawon lokaci. Sun maftutina bimra'atin jamila, sai aka samu ta kyakkyawar mace wanda ta wato ta fitinar ta ya sama jarabawa gare su. Fa'uqiba bi sababi zalika, saboda haka yasa Allah ya musu uquba a dalilin me? Dalilin sha'awar lalata da ita wannan matar. To hukuncin da Allah ya musu shine Allah ya tsare su fi bi'irin, a wata rijiya. Wannan rijiyar tana birnin Babila, in ji Ibn Hajar. Horon da Allah ya ma waɗannan mala'iku shine aka sa su a cikin wata rijiya, aka rataya su a wannan birni na Babila, munakkisin, ya zamanto kansu na ƙasa, aka rataya su. To wannan jarabawa ce gare su. Wabtuliya bin nutq bi ilmi sihiri, sai zama jarabawa da Allah ya musu shine suna karantar da ilimin sihiri, ilimin tsafi. Fasara yaqsiduhuma man yatlubu zalika. Saboda ka a duniya idan mutum yana son ya koyi tsafi, sai a ce marka je birnin Babila. In ya zo birnin Babila, sai a nuna mar wannan rijiyar. In ya taho rijiyan, fala yantiqani bi hadarati ahadin, da zaran kayi magana da su, kafin su baka amsa sai sun maka gargaɗi, hatta yuhadhirahu wa yanhayahu. Idan ka ce ga abin da kake so, kana son ka koyi sihiri, sai su ce maka to sihiri fa haramun ne, sihiri kafirci ne, duk wanda ya sihiri ba shi da rabo a kiyama. Za su yi ta gargaɗinka. Fa'iza asarra, idan ka nace kana son ka koyi sihiri, ta kallama bi zalika, sai su koya maka wannan sihirin. Liya ta'allama minhuma zalika, sai ka koyi yanda ake sihirin daga wurinsu. Wahuma qad Arafa zalika, fa yata'allamu minhuma ma qassa Allahu anhuma. Wannan duk bayanin Ibnu Hajar ne, yana cikin Fathul Bari, wanda shine abin da Allah ya yi na horon waɗannan mala'iku. To kaga malaman hadisi sai zamanto sun kasu kashi biyu. Akwai malaman hadisi waɗanda suke tabbatar da wannan labari gaskiya ne daga Abdullahi bin Umar, amma cewa labarin ya isa ga manzon Allah, wannan babu wani malamin hadisi wanda zai gaya maka. Amma shin Abdullahi bin Umar ya faɗa ko bai faɗa ba, malaman hadisi da yawa suna cewa gaskiya ne, wannan labari ya isa ga wasu sahabbai, kamar da muka ce ba Abdullahi bin Umar kaɗai ba. To sannan a waje guda fa akwai malaman da ba su yadda da wannan labarin ba gaba ɗaya. Abinda suke cewa wannan yana daga cikin al-isra'iliyat, ƙirƙiran Banu Isra'ila al-mutalaffaka, wanda su sahabbai suka ɗauko wannan labari daga mutanen daga suka musulunta daga Kiristoci, kamar misali Ka'abul Ahbar da sauransu.
Domin a zamanin tabi'ai an samu waɗanda ke ta musulunta daga cikin Kiristoci. Waɗanda suka musulunta ɗin nan dama can suna da ilimi a addinin Kiristaniti. To sai su ringa gaya masahabbai labaran da suka zo a cikin Bible. To sahabbai kuma sai suna ɗaukan wannan labari, amma dai sahabbai ba su danganta wannan labari ga Annabi Muhammad ba. To yana daga cikin labarin da Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar suka bayar, kamar Abdullahi bin Mas'ud, don dukkansu suna daga cikin sahabbai da suka Allah ya jinkirta musu, Allah bai karɓi rayukansu da wuri ba. To galibin malaman sunna sun ce labaran nan asalinsu ƙarya ce aka yi ma Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi. Misali irin su al-Imam al-Mawardi, Ibn Hazmi, al-Qadi Iyad, Ibn al-Arabi. In ka dubi kusan duk littafan tafsiri zaka ga da yawa malaman sunna suna ƙaryata waɗannan labaran. Hatta al-Imam razi, al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Khazin, Abu Hayyan, Ibn Kasir, Ibn al-Arabi, al-Imam al-Baydawi, al-Imam al-Alusi, kamar tafsirin Ruhul Ma'ani, al-Imam al-Qasimi da Muhammad Nasiruddin al-Albani. Duk wani malami idan masanin hadisi ne zaka ga yana inkarin wannan labari. Don haka inda zaka dubi littafan nan, kamar misali littafin Ibn Hazmi, Al-Fisal fil Milali wan Nihal, wanda ya rubuta game da tarihin ɗariƙu da aka yi a musulunci, a juz'i na 2 shafin 297, Ibn Hazmi ya yi inkarin waɗannan labarai. Kamar Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, ita wannan aya ta Suratul Baqara, aya ta 202 zuwa kuma 103, da yana mujallar na farko shafi na 46. Hakanan kamar tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Khazin, tafsirin ibn al-Bahr al-Muhit na al-Imam Abu Hayyan, tafsirin Ibn Kasir, tafsirin al-Imam al-Baydawi. Malaman tafsiri da yawa suna inkari. Kamar misali Ibn Kasir a tafsirinsa wannan aya ta Suratul Baqara ya ce ƙadarawa fi ƙissati Haruta wa Maruta an jama'atin minat tabi'ina. An ruwaito labarin Haruta da Maruta daga malamai da yawa daga cikin tabi'ai, sai ya ƙirga su, ya ce kamar al'imamu Mujahid, al'imamu Suddi, al-Hasan al-Basri, al'imamu Qatada, Abul Aliya, al'imamu Zuhri, Arrabi'u bin Anas, Muqatil bin Hayyan. Ya dinga ƙirga malamai waɗanda suka zo daga tabi'ai zuwa ga atba'u tabi'ina wa gairihim. Sai ya ce la shakka wannan labari na Haruta da Maruta an samu daga tabi'ai da kuma atba'u tabi'in, wa qassaha khalqun min al-mufassirin. Don haka malaman tafsiri min al-mutaqaddimin wal mutaakhirin, malaman tafsirin farko da malaman tafsirin ƙarshe, zaka ga sun ta rubuta waɗannan labarai a cikin littafinsu. Sai ce hasiluha, asali, raji'un fi tafsiliha ila akbari Bani Isra'il. Ibn Kasir ya ce asali gaba ɗaya labaran nan suna komawa ne ga shirin Banu Isra'ila, wanda su suka tsara waɗannan labaran. Ba za ka samu labari ɗaya. Ya ce idh laisa fiha hadisun marfu'un sahihun muttasilul isnadi ila sadiqil masduqil ma'sumi. Ibnu Kasir ya ce ba za ka samu labari ɗaya wanda ya inganta wanda aka dangana shi ga manzon Allah. Shi Annabi Muhammad shine as-sadiqul masduq, manzon Allah shine mai gaskiya wanda ya zama dole a gaskanta shi, al-ma'sum, manzon Allah shine wanda baya kuskure, Allah ya tsare shi daga son zuciya da kuma abin da ya shafi barna. Saboda haka inda an ce akwai hadisi guda da ya inganta daga manzon Allah, an gama. Amma duk hadisan nan, Ibn Kasir ya ce babu guda ɗaya da ya inganta ga manzon Allah. Ya ce allazi la yantiqu anil hawa, ai annabi ne baya magana ta son zuciya. Wa zahiru siyaqil Qur'an, alqur'ani ya tabbatar mana akwai mala'iku Haruta wa Maruta, kuma waɗannan mala'iku sun karantar da sihiri, babu shakka.
Amma Alƙur'ani ya taho da labarin, ya ce ijmalul qissa, Alƙur'ani ya dunkula labarin min gairi bastin. Alƙur'ani bai warware bayani dalla-dalla yadda za ka gane ga abin da waɗannan mala'iku suka yi aka saukar da su, ga dalilin da yasa suke karantar da sihiri, wannan babu. Illa dai Alƙur'ani ya tabbatar mana akwai mala'iku biyu waɗanda sun karantar da sihiri. Shine sai Ibnu Kasir ya ce fa nahnu nu'minu bima warada fil Qur'an, mu mun yadda da duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani, alama aradahu Allah ta'ala, akan manufar Allah. Ya ce wallahu a'lam bi haqiqatil hali, wanda kuma shi Allah shi ne kadai ya san haƙiƙanin labarin Haruta da Maruta. Da wannan fahimta guda kenan, babu shakka akan cewar Haruta da Maruta mala'iku ne waɗanda Allah ya saukar da su saboda wata jarabawa. To sannan akwai malaman da suke ganin asali ma Allah ya saukar da su ne bi ta'limi sihiri linnasi, don su koyar da sihiri. Me yasa Allah ya saukar da mala'ikun nan? Asali Allah ya saukar da su ne saboda su koyar da sihiri. Kuma wannan fahimta ce ta Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas cikin sahabbai. Akwai Al-Hasan al-Basri wanda tabi'i ne, akwai Ibn Jarir malamin tafsiri. Zaka gani a tafsirin Ibn Jarir fahimtar sa kenan. Ibn Jarir yana cewa asali Allah ya saukar da waɗannan mala'iku ne domin su karantar da sihiri shi kansa. Kuma babu shakka wannan fahimta ce mai inganci, don ita ce fahimtar al'imamu Shaukani, al'imamu Sa'adi, Ibn Usaimin. Don za ka gani a fatawa Ibn Usaimin, Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar na 2, shafi na 174. Me yasa Allah ya saukar da Haruta da Marut? Saboda me? Saboda Allah ya jaraba mutane. Domin ita duniya gaba ɗaya dama gidan jarabawa ne. Allah ya ba mu dama idan muna duniya mu zaɓi inda makomar da ta yi mana. In ka ga dama ka zaɓi aljanna, in ka ga dama ka zaɓi wuta, Allah ya kare. Saboda haka sai Allah ya tila ya saka duk wani abin da zai iya kai ka aljanna a nan duniya. Sai Allah ya saka duk abin da zai iya kai mutum wuta a nan duniya. Allah ya gama saka komai a duniya, saura sihiri ne babu shi. A doron ƙasa babu sihiri. To ai tunda Allah ya yi wuta ya yi aljanna, ya ce mutum ya zaɓi wanda ya so, sai Allah ya saukar da hanyoyin wutan da kuma hanyoyin aljanna. Saboda haka sai Allah ya ce to ku je ku koya wa mutane sihiri, shi ma yana cikin hanyoyin shiga wuta, wanda shine ba a saukar ba a duniya. Allah yana jarabawa ga mutane da abin da ya so, kar mu manta, babu shakka gaskiya ne. Alal misali, Suratul Baqara aya ta 259, Allah ya ba mu labarin Banu Isra'il lokacin da Allah yake cewa Banu Isra'ila sun tafi yaƙi, kuma aka zaɓa musu shugaba wanda shine Taluta. Ya haɗa sojoji za a tafi yaƙi. Falamma fasala Talutu bil junudi, lokacin da Talutu ya tafi da sojojin sai ya ce inna Allaha mubtalikum, ku waɗannan sojoji na ku sani Allah zai muku jarabawa. Wannan jarabawar ita ce bi naharin za mu samu rafi a gabanmu. Wannan rafin da za mu samu, ko da yake kuna da kishi, ga doka, faman shariba minhu falaysa minni, wanda ya dinga kwankwaɗan ruwan rafin nan to baya tare da ni. Wa man lam yat'amhu, wanda bai ɗanɗana ruwan rafin ba, fa innahu minni, to yana tare da ni. Kaga jarabawa ne. Ɗalutu bai ce ni nake muku jarabawa ba, abin da ya ce inna Allaha mubtalikum, Allah mai jarabawa ne gare ku. Saboda haka Allah yakan jaraba ɗan adam, ya jaraba ka, saboda haka sai ya bijiro maka da wata hanya, gashi nan kana buƙatar ta, abin sha'awa ne, kuma zahiri Allah ya gaya ma halaka ce. To kaga suna tafiya yaƙi, suna cikin kishi, ga rafi a gabansu. Sai Talutu ya ce ko da kun ga rafi kar ku sha, kar ku yadda ku sha.
Jarabawa Allah yake muku. Allah ya ce amma suna isa, ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum. Ai ana isa rafin nan duk sojojin suka kama kwankwaɗon ruwan wannan rafi, baya ga cewar mutumin na ya gargaɗe su. To shine sai Allah ya ce falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da suka ƙetare wannan rafin sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Sojojin nan da suka sha wannan ruwa suke cewa ina, ai ba za mu iya karawa da Jaluta ba, wanda shine jagoran sojojin kafirai, ba za mu iya gwabzawa da shi ba. Qala alladhina yazunnuna annahum mulaqi Allah, waɗanda suka tabbatar za su haɗu da Allah, kaga kenan waɗannan ‘yan kaɗan waɗanda ba su sha ruwan ba, suka ce kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Don haka kenan Allah yana jaraba mutane, babu shakka Allah yana jaraba mutane. Misali, ai jarabawa ne gare mu da Allah ya halicci Iblis. Me ya tsammanin ka inda ba Iblis da komai ya zauna lafiya lafiya? To amma Allah ya yi Iblis, Iblis ya roƙi damar ya ɓatar da ɗan adam, Allah ya ce na baka. Kaga kenan halittar Iblis jarabawa ce ga mutane. Shin za ka bi Allah ko za ka saba ma Allah? Idan ka dubi Iblis kuwa, huwa aslu sharri, duk wani sharrin duniya Iblis shine tushensa. Kuma kaga Allah Maɗaukaki shi ya halicce shi, ya ba shi dama. Me yasa? Saboda jarabawa gare mu. Kuma har yanzu a cikin jarabawa muke. Za ka ga abubuwan da Allah ya haramta a duniya gashi sun zo da sauƙi gare ka. Allah yana kallon ka, za ka saba mishi ko za ka mar biyayya? Allah ka samu iya biyayya gare ka. Wanda za ka gani ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin tafsiri ahkam, tafsirinsa na ahkamul Qur'an, yana kuma bayanin da Ibn Kasir ya kawo. To sannan in ka dubi bayanin da Allah Maɗaukaki ya tabbatar a wannan ayan, wanda malaman suna suna kafa hujja da shi, kamar Ibn Usaimin da yake cewa waɗannan mala'iku da Allah ya saukar jarabawa ne. Ai in ka duba a fili ma Allah ya faɗa, wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahanu fitna. Waɗannan mala'iku ba sa karantar da kowa sihiri sai sun gaya mar, mu fa zuwanmu duniya jarabawa ce gare ku, idan ka bi abin da muke karantarwa za ka kafurta. Saboda ka fala takfur, kar ka yadda ka kafurce, ka yi haƙuri, ka yi tafiyarka, kar ka koyi sihiri. Amma Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma, duk da haka, duk da gargaɗin da waɗannan mala'iku suke yi, za ka ga mutane suna koyon ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. In ka dubi lamirin da ya zo yu'allimani, yu'allimani, ya gwada wa ma yu'allimani min ahadin. Sannan in ka dubi kalmar da ta zo min huma, misali Allah ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, mala'iku ne ba sa koya ma kowa wannan sihiri hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Sannan sai Allah ya ce fa yata'allamuna minhuma, duk da haka mutane na koyo daga gurin mala'ikun. Kaga minhuma lamiri ne a'idun alal malakaini, li'annahuma aqrabu madhkurin wa li'annahu warada bi sigati tasniya. Duk dai Allah yana magana ne akan su biyu, tunda ana maganan biyu kaga mala'iku ne. Saboda haka mala'ikun nan su suke karantar da sihiri. Wa illa fa ma fa'idatu tahzirihima min zalika. Me yasa mala'ikun suke gargaɗi? Saboda ai Allah ya kawo su duniya ne saboda su zama jarabawa ga ɗan adam, su karantar da sihiri. Wannan babu shakka dalilin da yasa Allah ya saukar da Haruta da Maruta kenan. Kuma wannan ita ce fassara mafi inganci. Me yasa Allah ya saukar da Haruta da Marut? Saboda jarabawa gare mu, su karantar da sihiri. Wanda ya ga yana son ya halaka sai ya koyi sihiri.
In ba dan an kawo ilimin sihiri a duniya ba, da babu wannan hanya. Shi ko Allah ya cika ma duniya hanyoyin bata, wanda duk wanda ka zaɓa, kamar da yake faɗa, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya kafurce ma Allah. Babu shakka Allah ya saukar da wannan mala'iku saboda haka ne. Wal aslu annahu la yasihu hamlul ayati ala tafsiratin wa tafsilatin li umurin mughayyiba la dalila alaiha min alqur'ani was sunnah. Wajibi ne mu tsaya ga abin da zahirin alqur'ani ya tabbatar mana. Saboda haka cewa mala'iku sun zo sun sha giya, sun yi kisa, sun yi zina, wannan haramun ne ga musulmi ya yarda da shi, ba daidai ba ne, haramun ne. Me dalili? Saboda taƙarrara min ismatil mala'ika, alƙur'ani ya tabbatar mana Allah ya tsare rayuwar mala'iku. La ya'suna Allah ma amara, haka Allah ya ce, ba sa saba ma Allah umarnin da duk ya musu. Saboda haka ba zai yiwu mala'iku su saba ma Allah ba. Ai kaga suna gargaɗi saboda aiki suke ma Allah. Allah ya saukar da Haruta wa Maruta su yi ma Allah aiki. Me aikin su? Su koyar da sihiri. Don sun koyar da sihiri ba su kafirce ba, aiki suka zo yi. Don haka kai ne wanda koyon sihiri yana zama kafirci gare ka, kafin ka koya kuma sai sun ma gargaɗi. Kaga kenan sun gama aikinsu. To wannan shine abin da Alkur'ani ya tabbatar. Saboda haka za mu gane cewar Haruta da Maruta ba mutane ba ne, babu shakka suna cikin mala'iku. Wannan babu shakka, wanda duk malaman suna sun yarda. Sannan abu na biyu, dole ne mu yarda cewa Haruta da Maruta 'yan saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ne, kamar yadda Allah yake aiko mala'iku, hakanan Allah ya turo Haruta da Maruta. Ba wai Allah ya musu uquba kamar yadda waɗancan labarai suka zo da bayaninsa. Misali labaran da muka karanta, ai Allah ya musu uquba, saboda haka Allah ya rataye su a cikin wata rijiya a birnin Babila da take kusa da Baghdad. Wannan duk ba gaskiya ba ne. Babu wata uquba da aka yi ma wani mala'ika. Allah ya saukar da mala'iku biyu a duniya don me? Don su mar aiki. Aikin da za su yi ma Allah shine su karantar da sihiri. Sihiri jarabawa ce ga ɗan adam, kuma kafirci ne. Don haka duk wanda ya zo kafin su koya mar za su ce, to kaga mu fa zuwan mu duniya fitina ce ga ɗan adam. Allah ya turo mu duniya ne don mu karantar da sihiri. Don sihiri yana daga cikin hanyoyin jarabawan Allah, tunda ya riga ya yi wuta ya yi aljanna, ya kawo sabubba wanda kaga dama ka zaɓa. Idan mutum ya zaɓi sihiri to ya san halaka ce. Don haka kafin ma ka koya za su yi ma gargaɗi. To wannan za ka gani a tafsirai, ba ma bayanin da ya zo mai daɗi kamar bayanin Abdurrahman As-Sa'adi a tafsirinsa Taisirul Karimin Rahman, yana juzi na farko shafin 82. Ya ce kazalika taba al-yahudu sihira, Yahudawa sai suka yi ta bin sihiri, alladhi unzila ala al-malakaini al-ka'inaini bi ardi Babila, sihirin da aka saukar aka koyar da mala'iku biyu, waɗannan mala'iku biyu waɗanda Allah ya saukar da su a birnin Babila min ardil Iraki, wanda wannan birnin yana ƙasar Iraq. Sai al-Imam Sa'adi ya ce unzila alaihim sihir, Allah ya saukar da ilimin sihiri ga waɗannan mala'iku. Me dalili? Ya ce imtihanan wa ibtila'an min Allahi li ibadihi, jarabawa ce ta Allah ga bayin Allah. Fayu'allimanahum sihira, fayu'allimanihim sihira, saboda haka mala'ikun nan suna koyar da mutane sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yansahahu, mala'ikun ba sa koyar da kowa sihiri sai sun mar nasiha. Wa yaqula, za su ce mar inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu fa zuwan mu duniya fitina ce ga ɗan adam, ilimin da muka kawo halaka ce, duk wanda ya koya zai kafurta, kar ka yadda ka koya, don ku in ka koya za ka kafurta. Wato ma'ana la ta ta'allamu sihira fa innahu kufrun.
Fayan hayanihi an sihir, don haka mala'iku suna hana mutum ya koyi sihirin. Wa yukhbiranihi an martabatihi, suna gaya mar matsayin sihiri. Fa ta'limu shayatin lis-sihri ala wajhi talbis wal idlal wa nisbatuhu wa tarwijuhu ila man barra'ahu Allah ta'ala minhu. Shine yake cewa Allah sai ya kare Annabi Sulaiman a wannan sura, don Yahudawa sai suke cewa ai Annabi Suleiman ya yi sihiri, sai Allah ya kare. Allah ya kare Annabi Suleiman alaihi salam. Annabi Suleiman bai kafurce ba. Wa ta'limul malakaini imtihanan, asali mala'iku Allah ya saukar waɗanda suka karantar da sihiri, kuma saukar mala'ikun jarabawa ce ma'a nushihima, tare da nasiha, li Allah ya kuna lahum hujja. Fa ha'ula il yahudu, shine Allah yake cewa su Yahudawa yattabi'una sihira, suna bin sihiri ne allazi tu'allimuhu shayatin, wanda shaidanu suka karantar. Was-sahar allazi yu'allimuhu malakan, ya ce sihirin da mala'ikun nan suka karantar, shi wannan sihiri dama can Allah maɗaukaki ya bayyana matakai wanda su mala'ikun suke bi kafin su koya mutum sihiri. Sun zakara mafasidar sihir, saboda haka sai a ƙarshen ayan sai Allah ya karantar da mu ɓarnar da sihiri take da shi. Wato sihiri yana da ɓarna, ya ce fa ya ta'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, suna raba tsakanin mutane, tsakanin mace da mijinta. Ma'a anna muhibbata zawjaini la tuqasu bi muhabbati ghairihima, bi mahabbati ghairihima. Idan ana maganar soyayyar da tafi albarka, babu soyayyar da ta kai tsakanin miji da matarsa. Saboda haka yasa babu abin da shaidan yake farin ciki kamar mutuwan aure, saboda wannan soyayyar ita ce mafi ƙarfi a karantarwar manzon Allah, saboda ita ce amana mafi girma a duniya. Mecece amana mafi girma? Ita ce amanan aure tsakanin miji da mata. To sai ya zama shaidanu suke koyan sihiri, suke raba tsakanin miji da matarsa. Duk da haka, kafin Allah ya gama ayan, sai Allah ya tabbatar ya ce wa annahu yadurru bi iznillah, sihiri baya cutarwa sai da izinin Allah. Saboda haka yasa idan ka yi riko da zikirin Allah, ba yanda za a yi sihiri kuma ya maka tasiri. Duk wanda ya yi riko da zikirin Allah, to babu sihirin da zai masa tasiri a rayuwarsa. Allah ka samu iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.